Mata, yadda za ku gane cewa namiji yana son ki. Idan namiji yana son ki, to zai ringa girmama ki, yana girmama 'yan uwanki, understand? Na sha gaya muku, shi namiji idan yana son ki na haƙiƙa, damuwan shi ya ga cewa ya aika gidanku an san shi, you understand? Ana magana aure, zai ringa girmama mamanki, babanki, duk wani ƙannenki, 'yan uwanki, zai ringa girmama su, yana ɗaukar su da daraja. Sannan kuma again, idan namiji yana son ki shine zai ringa kula da ke, maybe sau ɗaya a rana ko kuma bayan kwana ɗaya yana kiran ki dai. Duk nisan gu dai yana da time da zai zo same ki. Duk nisa ko ƙasa ne ma zai zo ya same ki, you understand? Yana da dai time ɗinki da yake zuwa, kuma ko bai zo ba amma yana kiran ki a waya. To yana kula da ke kenan, yana damuwa da ke. Na sha gaya muku, na ce shi namiji abin da yake so yana ɗan kula da shi. Misali kamar ko motan shi ne, zaki ga motan shi kullum fes fes, yana da kyau, kullum akwai mai, baya so yara su taɓa mota, you understand? To haka namiji bai so a ce abin da yake nema wani ma yana zuwa gun, to zai ringa lura da shi. Na uku shine idan namiji yana son ki, yadda zaki gane cewa idan namiji yana son ki shine zaki ga yana haɗa ki da mutane muhimmai a rayuwarsa. Su waye ne muhimman mutane a rayuwarsa? Shine mamansa. Zai ƙoƙari ya ce ga mamansa ku gaisa, ki gaishe da maman shi. Antinsa ko maybe sister shi haka, ita ma shi is one of important mutum a rayuwar shi. Zai so a ce kin gaisa da sister shi, kin gaisa da maman shi, you understand? Inda hali ma wata rana ki zo ki gaishe su a gida, you understand? Ki saba da yan uwansa. Idan namiji baya son ki, ba zai yadda ki zo ki ga yan uwansa ba, saboda me? Zai ringa ɓoye ki saboda ba ke yake so ba. Amma in yana son ki, zaki ga yan uwansa, yana so yan uwanki su zo su ganki, su san ki, ke ma ki saba da su, you understand? Shi ma yana so ya zo ya ga yan uwanki saboda me? Yana son ki. Ya ringa nuna baya ɓoye kanshi. Idan kin ga namiji yana ɓoye ki, baya so ya je gidanku ko kuma ki je ya je ya gabatar da kanshi a gidanku, ya gagara, yana sa miki time, yana cewa ki haƙuri akwai lokaci, to ba ke ba ne ya sa a gaba yana so ya aura. Maybe yana wasa da ke ne kawai ya ajiye ki, maybe kawai yana so a ce ke budurwansa ne, amma ba wai na aure ba. You understand? Ke ba priority na shi ba ne. Ya kamata ku lura da wannan. Shi duk namiji abin da yake so zaki ga yana kishi a kansa, yana kishi, wato kishi abin da yake so, bai so ya ji labarin maybe ko wani yana miki magana ko wani ya zo gunki, you understand? Ko kuma ya ji labarin cewa bayan an riga da an san shi a gidanku kuma wani yana kunno kai, hankalin shi zai tashi, zai miki magana kaza da kaza, zai nuna kishin shi a kanki, you understand? Kuma na sha gaya muku, idan namiji yana son ki, ba sai kin tambaye shi kuɗi ba, a'a, shi da kansa ne on his own zai tura miki, you understand? Wannan shine soyayya a gun namiji.